Ka yi yaƙi da wannan ɗabi'ar a rayuwarka, idan ba haka ba za ta zamo makulli ga dukkan wata nasara taka. Barkanmu da kasancewa a cikin wannan channel tamu mai albarka mai suna Aminu AZ. Idan wannan ne zuwanka na farko, to don Allah ka taimaka ka danna mana alamar subscribing, ka mana liking. Na san hakan ba zai rage ka da komai ba ɗan uwa, kuma ka ƙara mana ƙwarin gwiwa ne wajen ci gaba da kawo muku abubuwan wanda za su amfani al'umma. Wannan shine burinmu, a gyara abubuwa da yawa a rayuwa, mu ma al'ummar mu ta ci gaba ta kai matakin da ba a tunani ma. To abu na farko dai shine lallai ka yaƙi wani babban tunani a cikin zuciyarka ko kuma wata babbar ɗabi'a wacce take zuwa wa galibin mutanenmu. Idan har ba mu yaƙe ta ba, to tabbas za ta kai mu ga ƙasa, za ta danƙwafar da dukkan wata nasararmu. Wannan babban al'amari ba wani abu ba ne face rashin aiwatar da abubuwa da muke tsarawa a zukatanmu. Mukan yi wasarere da su ko kuma mukan yi banza da su, kuma muna son abun a cikin rayuwarmu, kuma muna lissafa hakan a cewar idan muka kai wannan matakin ko kuma muka aiwatar da waɗannan abubuwan, tabbas zai canza mana rayuwa, za mu ji daɗi, za mu kai ga nasarar da muke so mu kai. To amma hakan yana yi mana wahalar aiwatarwa. Da yawa za mu tsara cewa zan yi kaza, zan je guri kaza, zan yi sana'a kaza, zan yi aiki kaza. Dukkan wannan muna tsarawa ne domin inganta rayuwarmu, amma ba ma iya aiwatar da shi. Wannan illa ce babba wacce ta yi katutu a cikin zukatanmu, kuma galibi mu al'ummar Hausawa ma mun fi ɗabi'antuwa da irin wannan ɗabi'ar. Abin da nake nufi a nan shine, da yawa za ka ga wasu ƙabilu ba sa sanya da wasu abubuwa, da zarar mutum ya sa wani abu a ransa, to dogewa yake akan wannan abun, lallai sai ya kai ga nasara. Zai ta faɗi tashi da fafutuka da ƙoƙari da shige da fice da bincike da duk wani abu da zai sa ya kai ga nasara. Baya ɗaga ƙafa akan wannan, amma mu mutanenmu galibi ba ma iya aiwatar da irin waɗannan abubuwan, wanda hakan kuma shi ne zai sa mu kai ga nasara a rayuwarmu. To me yasa hakan? Ta yaya kuma za mu yi mu gyara? Tabbas sai ka ji a ranka cewa lallai fa kai ɗin nan fa so kake ka kai ga nasara, so kake ma ka fi wane. Kullum kada ka dinga kallon kanka a matsayin wanda kai ba za ma ka iya ba. Wannan kuskure ne. Kullum kar ka kawo faɗuwa a rayuwarka, ka dinga kawo nasara, ka dinga kawo ci gaba. Amma mutanenmu galibi ba ma amfani da irin wannan tunanin. Iya wannan halin ma da ake ciki na wannan rayuwar, ya kamata shi kanshi ya zaburar da kai wajen jajircewa don ka kai ga nasara a dukkan wasu lamuranka. Ka sani cewa babu wani wanda zai zo ya aiwatar maka da waɗannan abubuwan, kai da kanka kai ne za ka iya aiwatar da su. To menene ya sa ba za ka tashi ka je ka aiwatar ba? To jinkirin me kake yi? To wa kake jira? Jira kake sai wani ya zo ya yi maka? Babu wanda zai taimake ka idan har kai baka taimaki kanka ba a wannan rayuwa. Kuma duk daɗin wani abu na ɗan uwanka ko wani naka, wallahi bai kai a ce naka ba ne. Domin me? Kai kanka ka sani cewa ba za ka taɓa yin yadda kake so da abun da ba naka ba. Naka ne kaɗai za ka yi yadda kake so a lokacin da kake so. Da yawa idan da mun kautar da waɗannan tunaninmu na kan wannan jinkirin da muke akan aiwatar da abubuwa, da tuni mun ci wasu nasarori manya-manya a rayuwarmu, da tuni mun kai ga inda mu kanmu ba mu taɓa tunanin za mu kai ba. Ku sani cewa duniya ta canza ne da korar wannan tunanin, ma'ana da da wannan tunanin a galibi zukatan mutane waɗanda suka canza duniya ta hanyar abubuwa na ƙere-ƙere, da tuni har yanzu duniya tana nan a yadda take. Wannan shi ne babban key, wannan shi ne babban abu da za ka riƙe a cikin zuciyarka da zai sa dukkan wani abu da kake tunani ba zai kasance ba kuma ya iya kasancewa. Kana gani duk wasu ƙabilu ba su da irin wannan tunani namu, sukan jajirce akan wasu abubuwa, matansu da mazansu. Mu kuma ba mu cika damuwa da haka ba. Galibinmu mun fi damuwa da Da ka taso ka ga gidanku yau sana'a iri kaza ake, kai ma ita kawai za ka riƙe. Ko da tana ci gaba ko ba ta ci gaba wannan sana'a, kai dai ita za ka riƙe. Alhali ga abubuwa nan da yawa wanda za ka yi, idan ma wannan sana'a za ka yi, ka zamanantar da ita ta zama ta zamani. Babu wata sana'a ta da da a yanzu ba a zamanantar da ita ba, sai dai idan kai ne baka sani ba ko kuma baka san ta yaya za ka yi ba. Wannan kuma wani abu ne na daban wanda shi ma za mu zo mu yi program a kan shi insha Allahu, yadda tsofaffin sana'o'i za mu magana a kan yadda za a tafi da su a zamanance. Na gode, sunana Aminu AZ. Ku danna mana alamar subscribing. Mun gode.